To jama'a, assalamu alaikum. Da farko, yawan mace-macen aure da ake samu a halin da muke ciki a yanzu yana da sula, yana da dalili. Duk da cewa ana yawan ɗaure-ɗauren aure a zamanin nan namu, to amma fa akwai yawan mace-macen aure. Yawan mutuwar aure a zamanin namu suloli yake da su barkatai, ba su za mu ɗauko mu yi magana a kai ba. Sai dai hanyar da za a bi, tunda aure halal ne, rabuwa ma kuma halacci. To amma inda gizo yake saƙar, ta wace hanyar za a bi a rabu ya dace da sunnar ma'aiki? Wace hanya za a bi a rabu a dace da sunnar ma'aiki shine kawai. Ko wanda zai ga dama ya auri mace wata 3 sai ce ta zo ta fita, ya sake ta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abghadul halali ila Allah at-talaq. Halak wacce Allah Ubangiji yake ƙi, yake ƙin duk abin da yake ƙi akan ko abu wani abin da yake ƙi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saki. Mun ɗauki sakin ba komai ba. Wata kuma wala Allah bata wuce wata 2 da mijinta ba, kai tsaye sai ta ce ka sake ni. To ki tsaya in gaya miki, duk lokacin da mace ta ce mijinta ya sake ta, ko zalunta ta yake, wallahi saboda girman musifar kalmar da ta faɗa, al'arshin Allah sai ta girgiza. Saboda girman musibar kalmar da ta faɗa, al'arshin Ubangiji sai ta girgiza. Amma kalmomin mun ɗauke su masu sauƙi ne, kai tsaye mutum ya ga dama sai ya faɗa. To ba ta wannan sige ake kashe aure ba. In hali ya kama an ɗaura maka aure da yarinya, matarka ce, kuna zaune da kai sai ita, amma kafin ta shigo cikin gidanka, ai sai da aka haɗu da wakilinka da waliyinta da masu shaidawa, dattijai na unguwa ko na wani wajen, ko abokanka kake kaiwa, ko kai kaɗai ka je, sannan za a yi akadin aure. To in za a rabu ma ta kama za ka sake ta, ko kwananta 2 ko gobe za ka sake ta yau, wani hali ya kama za a rabu, to ba kai tsaye za ka ce ka sake ta ba. Sai ka dawo wajen wannan wakilin naka ko baya nan, sai ka dawo wajen wannan waliyan nata wanda suka baka ita ko ba sa nan. Ba dattijan unguwa a unguwar taku, babu mutanen kirki a unguwar taku. Ubangiji ne ya faɗa, hakama min ahliha wa hakama min ahli. A haɗu a yi zaman conference a kan auren. In ma yau ka aura, gobe za ka saki. Ka bayyana da dalilin auren. Iyayenka da suka fi ka hankali, iyayenta da suka fi ta hankali, suka fi ka hankali, dattijan da suka fi ka hankali, malamin da ya ɗaura auren da ya fi ka sanin shari'a, ya fi ka sanin hankali, ya fi ka hangen nesa, shi za ka faɗa wa in an ji da halin rabuwar auren. A jiya aka aure ta, yau a rabu mato a rabu kawai. Domin rabuwar halacci, inda auren ya zama halak, haka ma rabuwar halacci. To amma haka kawai ka ga dama ta ɓata maka, kai ba isa ɓata maka ba, kai ba isa ɓata maka ba, sai kawai ka ce ka sake ta. Ko kin ga dama kawai ya ɓata miki, saboda ke ba ki isa a ɓata miki ba, kawai sai ki ce masa sakanni, shi kuma sai ya saki. Hanya za a bi, sakin sunna ba na bid'a ba. Hanya za a bi wacce ya kamata, dan ba akuya ka gani akan hanya ka kamo ba. Ko akuya ka gani akan hanya ka kamo, watakila sai da dillali ya shiga aka bada kuɗin dillanci. A zo a tattara a zauna akan mas'alar da ta sa za a rabu. In ya so hali ya kama za a rabu, a rabu. In aka bi wannan hanyar da malamai suke faɗa, wallahi za a ga raguwar mutuwar aure.
Sannan kuma in halin mutuwa aure ya kama, an yi ta waccan hanyar, to ba fa saki za a yi irin na jahilci ba, ba al'ada za a yi irin ta jahilai ba, aiki za a yi irin na sunna. Wa matta'ataha, ka yi mata abin jin daɗi. Wataƙila ka ba ta sadaki 100,000, sanda rabuwa ta zo ka ba ta 500,000. Sunnar ma'aiki ce. Ka yi mata goma ta arziki. A rabu ana salamun salamun, haka Allah ya haɗa kuma ya raba. Ba a rabu ana uwa ka uba ka ba. Ban ce kar a je hizba ba wajen gyara ne, ban ce kar a je kotu ba wajen gyara ne, amma mataki ne kafin a je kotu ko hizba, ga iyayen da suka baka ita, ga iyayen da suka baka ita, ga iyayenka da suka karɓo mata aure, suka karɓo maka aurenta. Wannan shi ne mataki na farko. Babu manya a unguwar, shi ne mataki na farko kafin a je kowanne. Saboda wani auren ko bai jallan mutuwa ba, da an je hizba cewa zai hizba fa ta kai ni, ni ba zan zauna da ita ba. Ko kuma ita ta ce kotu fa shiga da ni, ya zan zauna da shi? To kafin a je can ɗin da ake kukan an ci mutunci, a zo a fara zama a wannan. To sannan sai na biyu, idan halin sakin ya kama, a yi mata ɗaya, a yi mata abin kirki, iyayenta su san an mata abin kirki, sannan ta zauna a cikin suratul talaqi, inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa da nassin Alƙur'ani yake cewa la takhrujuhunna min buyutihinna, la takhrujuhunna min buyutihinna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa tilka hududullahi wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa kada ku fitar da su daga cikin ɗakunansu. Wala yakhrujanna, kada a fitar da su, kar ku su kuma su fita. Umarni ne ake mana mu. Illa an yi ati da bi fahishatin, sai dai wata alfasha suka zo da ita. Wannan oda ce ta Ubangiji, kuma wanda duk ya ƙetare oda ta Ubangiji ya zalunci kansa. A ƙarshen ayar Ubangiji yake cewa Allah Ubangiji shi ya bar wa kansa sani, ku ba ku sani ba, wataƙila zai haifar da wani abu a cikin al'amarin zamantakewa auren naku. Idan ana sakin, suna yin iddarsu a cikin ɗakin, za a samu lalacewa aure in an bi yadda Allah ya ce. Idan aka ƙetare abin da Ubangiji ya ce, ba dole aka ba daidai ba. Saboda kai ka isa da kanka, addinin Musulunci bai isa da kai ba. Oda ta addinin Musulunci ba ta isa da kai ba. An ce kar ka kore ta, kana ba ta takarda ta zo ki fita ki tafi gidan ubanki. Ko ba ka muke faɗa ba? Zo fita ki tafi gidan ubanki. Ka saba wa umarnin Ubangiji. Kangara da iskanci ka saba, don haka sai kaga abin da baka so. Ko kuma ita an sallame ta, ta ce wallahi ba zan zauna ba. Ubana ne? Ai miji goma ba uba goma ba ne. Saboda ke lalatacciya ce ke, to za ki ga abin da zai faru a kanki. Wajibinmu ne mu dawo mu bin umarnin Ubangiji, mu bi sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Su yi zamansu a cikin ɗakunansu. Mu sa dattijai cikin sakin matanmu in halin sakin ya kama. In aka bi wannan hanyar, insha Allahu, yadda ake yawaita auren nan ba za a ga sakin ya yawaita ba. Ba za a ga sakin ya yawaita ba. Insha Allahu, yadda ake yawan aure-auren haka za a zauna don a magance wannan a tarin yawan matan da muke da su barkatai. Ina ganin ɗan abin da ya kamata in ja mana kunne da shi, ina ganin ɗan abin da ya kamata in ja mana kunne da shi kenan a kan yadda aure yake lalacewa, yake ta mutuwa, ba wani abu ne yake lalata shi ba, yake mutuwa ba. Barin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da kaucewa gaskiya a faɗa san rai shi yake janyowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.